Wannan daular da take ɓangare guda ɗaya ta musulunci, in aka karya ta, musulunci zai iya samun tawaya a cikinsa. Muna roƙon dukkan al'umma su riƙi addu'a, su riƙi addu'a, ga rahoton nan zai tuwo. Mun yadda duk da ba san shi'ar da suke yi muke yi ba, mun yadda cewa suna kare musulunci sau da ƙafa da kuma musulmai na duniya. Muna daɗa ba su goyon baya, muna daɗa yi musu addu'a da cewar Allah ya ba su nasara ƙasar Iran. To a yanzu abin da ake ciki, wa'annan mutanen da kuke gani sun haɗo gangami na ƙasashe daban-daban, har da ma na 'yan uwanmu fasa gurbi. Sun haɗo su, sun haɗo kansu, kuma sun tuwo da makamai, iya makamai suna ajiyewa a dukkan ƙasashen da suka haɗa kai domin a zo a hari ƙasar Iran, a ragargaza ta, a tarwatsa ta da mutanen ciki. A halin da ake ciki yanzu, ƙasar America, ko in ce Trump, B2 bomber ɗin nan da kuma wani makami mai linzami wanda ire-iren irin makamancin B2 bomber ne, ya ɗauko ya ba 'yan mamaya 'yan share guri zauna, kuma tuni ya ƙaraso cikin Isra'ila. 'Yan mamaya 'yan share guri zauna, wannan manyan makaman masu guba, wannan jirgin mai hatsarin gaske ya diga ya sauka a ƙasar 'yan mamaya 'yan share guri zauna domin a hari ƙasar Iran. Da wasu ƙasashe wanda na 'yan uwanmu ne amma shugabannin ne gurɓatattu, wanda su ma ana nan ana kawo mugayen makamai ana ajiyewa domin a lokacin da za a yi wa Iran rubdugu, su ma wa'annan ɓangaren su to gaba ɗaya domin a ragargaza ta. To wannan ba wani abu ba ne ba zai karɓe mu illa addu'a da da'a'i mitanaci a gurin Allah. Allah, wannan haske naka na wannan zamanin za a gusar da shi. Ya Allah, ya Allah, ka ba mu ikon tare dukkan abin da zai to daga wannan makiya addinin musulunci azzalumai. Allah ka gurgunta shi, Allah ka hana shi darajar Muhammadu Rasulullahi. Addu'ar da za ku ta yi kenan, ko rabbana innaka jami'an nasu ba adadi, insha Allah tana karya dukkan bala'i na duniya, dukkan wata balahira kai ma kanka za ta iya karya ma rabbana innaka jami'an nasi. A yanzu a halin da ake ciki, wasu ɓangare na airport ɗin ƙasar Iran ta riga ta rufe su sararin samaniyarta a halin da ake ciki, don ko da yaushe suna iya farmakar ƙasar Iran da wannan rubdugun. Duk da dai ƙasar Iran a yanzu ita ma ta fito a shirye take da komai da komai, ta riga ta shirya dukkan balahirar da ta zo cikin hukuncin Allah da sai yadda sai na Rasulullahi za su iya tarya a halin da ake ciki, su ma sun shirya. To amma mu taimaka musu da addu'a, mu taimaka musu da addu'a, dan balahirar babba ce wannan. Saboda daman abin da isa na gaya muku a baya, na ce dakata da suka yi fa ba wai tsoro ba ne ba, ba kuma an cuce su ba ne ba, so suke su je su haɗa wani gangamin wanda suke ganin cewa dukkan abubuwan da suke tafiya a yanzu a yaƙin ba nasara, suna so su je su ƙara shirya, domin nasara ne, domin Bayahude ne, kaidin su ya miliyoyi ne. Annabi ne ya gaya mana. To kuma akwai ƙasashen musulmai wanda ma annabi ya riga ya gaya mana, ya ce akwai lokacin da za a zo za a ga musulmai ne su da wannan kujerar tasu ta lalace, gwanda su ƙi zancen Allah, gwanda su ƙi zancen Annabi Muhammadu, su ƙi bin abin da Allah ya ce, su ƙi bin abin da Annabi Muhammadu ya ce. Duk annabi ya faɗa, ya ce da wannan kujerar tasu ta mulki ta tafi, gwanda su take Annabi Muhammadu su wuce, gwanda su take Allah subhanahu wata'ala su wuce. To ga lokacin ya zo kuma da su ake haɗa kai, ake so a ragargaza musulunci, a ruguza shi, a ruguza wanda suke kare musulunci, daraja Annabi Muhammadu, kuma sai Allah ya ba mu nasara a kansu. Ku ci gaba da addu'a, kuma ku yi sharing, iya sharing, ku yi following, ku yi sharing, ku yi sharing, ku yi following, kuma ku yi liking, ku yi liking, ku yi liking, domin al'ummar gaba su gani. Shine za mu ci gaba da kawo daɗaɗɗen bayanai, daɗaɗɗen rahotanni yadda duniyar take tafiya. Allah ka saita mana al'amura sabida Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
A yau muna 3 ga watan Jun 2025, watan bakwai kenan ko? A jama'a fa zan mana wani jan hankali, na ga kusan al'umma wasu da yawa hankalinsu ya je gun, wasu hankalinsu bai je ba. Wannan da na kafe hotunansu, shugaban Rasha ne da shugaban Koriya ta Kudu ko shi ne ake cewa Kim Jong-un, da shugaban ƙasar China. To jama'a, duk abin da nake so zan gaya muku dangane da wannan yaƙin da aka shiga aka ɗan fito kuma ta za a koma bisa ga dukkan alamu.
Kar mu dinga sakankan cewa China da Rasha da Koriya ta Kudu, Kim Jong-un, za su iya taimakon Jamhuriyar Musulunci Iran. Tabbas haka muke so in zai yiwu, amma kuma kar ku yi mamakin dan sun juya wa Jamhuriyar Musulunci Iran baya. Sabida babban mu abin da yake ƙara cutan musulmi shine yarda, shine yarda. Kuma kun ga dukansu dai ƙasa ne na Kiristoci, amma dai duk da haka ana samun Kiristan amana. Amma dai fa ku kwanda sanin cewa suna iya juya wa Iran baya, ko ba su taimaki masu yaƙanta ba, kuma suna iya ƙin taimakon Iran ɗin. Lalle ya kamata mu ringa sanin wannan, tunda Allah ya gaya mana walan tarda ankal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum. Ko da yaushe ba yahude da ba nasare ba zai taɓa son musulmi ba. To kuma kun ga su suna cikin nasarawa. To kuma ba abun mamaki ba ne su ci amanan Jamhuriyar Musulunci Iran. Kawai Jamhuriyar Musulunci Iran ita yanzu dogaronta da Allah ne, kuma za ku ga ita ta san wannan karatun. Kun san ba ƙasar da take girmama Alƙur'ani, duk abin da ya faɗa take bin shi 100% irin Iran. To ta riga ta san da irin wannan, suna iya yaudaranta ko su ci amananta ko su ja gefe su yi shiru, suna ganin za a yi galaba a kanta, duk suna iya wannan yaudaran. To ya kamata ku sani abin da ya fi ƙarfi, ya fi kamata dai mu mai da ƙarfinmu zuwa ga Allah. Allah nan shine mai ƙarfi, Allah nan duk wani mai ƙarfi a ƙasansa yake, shi zai iya taimakon mai rauni akan mai ƙarfi. Yawwa, ya kamata ku san da wannan. Ina so kullum dan mana wannan ƙarin bayanin, sai wani uzuri ya hana ni. Gaskiya ya kamata ku sani duka wa'innan ƙasashen ba fa wai sun yi ba ne, amma dai ina so ku sani, ku kwanda sanin cewa suna iya cin amanan Jamhuriyar Musulunci Iran. To me abin mamaki idan Saudiya da Qatar da Dubai da Imarat da Misira da Siriya, Larabawa ma sun ci amanan Iran, to ina maganan wa'innan da sun ci amanan Iran? Lalle ya kamata ku sani Jamhuriyar Musulunci kusan ƙasar da tafi ba ta ƙarfi yanzu 100% shine Pakistan. Ita ne gaskiya, ita wannan ta nuna da gaske ne, ba wani zagaye-zagaye, kai tsaye direct tana faɗan gaskiya ita Pakistan. Amma su wa'innan da kuke gani duka suna iya cin amanar Jamhuriyar Musulunci, ba wai sun yi ba ne, amma ta iya yiwuwa su yi.
Wato ƙungiyar manyan ƙasashen duniya masu matuƙar ƙarfin tattalin arziki ta G7
Ta zargi ƙasar Iran
da kasancewa kanwa uwar gami gurin hana zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya, yayin da gaba ɗayansu suka goyi da bayan ƙasar Isra'ila. A ɓangare guda ɗaya, mahukuntan Hamas sun fito sun yi watsi da ƙudurin shugaban ƙasar Amerika, wato Donald Trump, inda suka ayyana shi da cewa bai shirya kawo ƙarshen yaƙin da yake wanzuwa a Gaza ba, yayin da a ɓangare guda kuma ƙasar Iran take shirya babban gangamin korar baƙi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihi, inda aka tabbatar cewa zuwa yanzu manya da hukumomin ƙasar sun kori baƙin da adadinsu ya kai mutum 280,000. Yayin da a ɓangare guda ƙungiyar sirri ta Mossad ta aike da saƙon karta kwana ga dukkanin 'yan ƙasar Iran, in take umartar su da cewa su ƙauracewa dukkan guraren da jami'an gwamnati da kuma manyan-manyan sojojin ƙasar Iran sai kasance domin tsira da lafiyarsu. Assalamu alaikum, sunana Sadiq Mahabir, Arewa Presenter. Wato a halin yanzu fa ƙungiyar manyan ƙasashen duniya wato G7 sun goyi da bayan ƙasar Isra'ila. Ƙasashen ku sun haɗa da Amurka, a ƙasar Amurka da kuma ƙasar Faransa da kuma a baya-bayan nan ƙasar Italy, inda suka ayyana ƙasar Iran a matsayin wata ƙasa mai kawo tasgaro a gurin kwanciyar hankalin Gabas ta Tsakiya. Sai dai a ɓangare guda mahukunta a yankin Hamas, wato ƙungiyar Hamas, sun ayyana cewa ƙasar Amurka fa bata shirya kawo ƙarshen yaƙin da yake gudana a cikin yankin Gaza ba, biyo bayan ƙudurin da shugaba Donald Trump ya gabatar cewa ƙasar Isra'ila a halin yanzu ta amince da ƙwarya-ƙwarya ƙudurin tsagaita wuta na tsawon kwana 60 a yaƙin da yake gudana a Gaza. Yayin da a ɓangare guda ƙasar Iran tana ci gaba da gangamin koran baƙi masu matuƙar yawa wanda a tarihi ba a taɓa ganin koran baƙi mai yawan wannan ba, kasancewar ƙasashen sun zargi baƙi waɗanda suke zama ba bisa ƙa'ida ba da kawo karaya gurin tsaro da kuma taimakawa ƙungiyar Mossad ta Isra'ila gurin samar da bayanan sirrin da suke kaiwa ga kashe manya-manyan jami'an ƙasar, musamman abin da ya faru a gani a tsawon yaƙin kwana 12 da ya wakana, inda izuwa yanzu hukumomi suka tabbatar da cewa an kori baƙi mutanen da suka kai mutum 280,000, kuma akasarinsu 'yan ƙasar Afghanistan wanda suke zaune a ƙasar ba bisa ƙa'ida ba.
So amma a ɓangare guda, ƙasar Saudi Arabia ta kasance ƙasar Larabawa ta farko da ta cimma wata yarjejeniyar siyan wani makamin air defense system daga ƙasar Amurka wanda ake kiransa da THAAD. Makamin THAAD da an yi sanin ɗin akalla dala biliyan 15 tsakanin ƙasar Amerika da ƙasar Saudi Arabia, inda a halin yanzu makaman sun samu sauka zuwa yankin cikin ƙasar Saudi Arabia, inda ake sa ran cewa makaman za su taimaka wa ƙasar Saudiya gurin tsaron sararin samaniyanta, musamman wasu hare-hare da ƙasar Iran ta kai barikin sojojin ƙasar Amurka wanda yake cikin Qatar a ƙarshe-ƙarshen yaƙin da ya gudana na tsawon kwana 12, inda tunanin makaman za su taimaka gurin kaɗe dukkanin makaman da za a harba domin isa ƙasar Isra'ila in har za su keta ta sararin samaniyar ƙasar Saudiya. Sai dai a gefe ɗaya, Majalisar Ɗinkin Duniya ta wallafa wani rahoto wanda nuna cewa manya-manyan kamfanoni ba a faɗin duniya suna taimakawa da miliyoyin kuɗaɗe wa ƙasar Isra'ila gurin ganin kisan kiyashin da yake faruwa a yankin Gaza bai tsaya ba, inda ta ayyana cewa wannan abun kunya ne ga manya-manyan ƙasashe. Kuma dama idan ba ku manta ba, ƙasashen sun haɗa da ƙasar Amerika da wasu daga cikin manya-manyan ƙasashen duniya, ciki kuwa har da ƙasashen Larabawa, wanda suke taimakawa gurin siyayya da ƙasar Isra'ila. Kuma waɗannan kuɗaɗen da ake samu na riba ba ko ina suke tafiya ba illa yankin Gaza domin kashe dubannin Falasɗinawa, yara da kuma mata wanda ba su je ba su gani ba.
Yau muna 3 ga watan Julai 2025, Julai watan bakwai kenan. An ji an samu labarin cewa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin da shi Benjamin Netanyahu sun yi waya sosai, kuma wayan sirri, kuma sun tattauna magana tsawon lokaci. To ba mu san dai kan me suka tattauna ba, amma dai ba zai wuce su tattauna kan Iran ba, kuma ita Rasha ta san waye Iran. Sai dai ina tunanin su tattauna kan Siriya. Kuma ɗazu-ɗazun nan na muku bidiyo, kar mu dogara da wa'innan. Walan tarda ankal yahudu walan nasara ta tattabi'a millatahum. Mu dai mu dogara da Allah. Wannan Rashan, wannan Cenan, wannan Koriya ta Kudu ba abun mamaki ba ne su ci amanan Iran. Yanzu dai ba a ga ta bayyana sun ci amanan Iran ba, amma fa kuma ba abun mamaki ba ne. Su ɗin ba abun dogaro ba ne ganin za su taimaki Iran. Kar a dogara da wannan. Allah shi ke da dukkan ƙarfi. In Allah ya ga dama, sanda za a yi yaƙin, sai Allah ya sa kayan yaƙin nasu ya ƙi aiki. Na jamhuriyar musulunci ne kaɗai zai aiki ta musu rubdugu a wuce gurin, bayan da Allah baya yi. Yawwa, abin da nake so ku gane, na ga da yawan musulmai sun ta'allaka ai Rasha za ta taimaka, ai China za ta taimaka, ai Koriya ta Kudu. Duka suna iya taimakawa kuma suna iya cin amanan jamhuriyar musulunci. Dan Allah ya gaya mana ba Yahude da ba Nasare ba abin yadda ba ne.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.